فآتي ذا القربى حقه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث بالحق رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala. Yau muna yini na biyar na azumtan watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1445 daga Makka zuwa Madina, daidai da 5 ga watan uku, watan March, shekara ta 2015 ne ko? Daidai da 15 ga watan March shekara ta 2024, haihuwar Annabi Isa alaihi salam. A wannan majalisi namu da aka fi sani da Majlisu Anas ibn Malik, shahararren masallaci wanda hamshakin attajiri ya gina, shine Alhaji Tukur Suleiman Maitaya. Allah muke roƙo ya ƙara ma dukiyarsa albarka, ya shirya masa da zuriyarsa, ya ji kan mahaifansa. Littafin Allah ta'ala Alƙur'ani mai girma, Suratul Rum, a jiya mun tike a aya ta 37, faɗin Ubangiji ta'ala: awalam yarau anna Allah yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir, inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Da sannu da taimakon Allah da datarwarsa za mu tashi a ayar da ke gaba da wannan tare da Alaramma Malam Muhammadu Amin Abubakar Nam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل، ذلك خير للذين يريدون وجه الله، وأولئك هم المفلحون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A jiya Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala a cikin ayar da ta gabata ya nuna mana ya kasa mutane tattare da abin da ya shafi dukiya, ya kasa su gida biyu, da wayanda ya shimfiɗa mawa, ya yalwata mawa, ya buɗa mawa, da kuma wayanda ya ƙuntata mawa, ya zama ba su da abin hannu mai yawa. To kai da aka ba, da ke da aka ba, dama an ce an jarabce ki ne a gaya zaki. To tunda an baki, to ba fa shikenan ba, akwai aiki da Allah yake so, shi yasa ya amfani da ke, ya baki wannan dukiyar don ki wannan aikin. Ke baiwar Allah, dukiyan ta Allah ana so ki amfani da su a hanyar Allah, su tafi zuwa ga bayin Allah da kuma ayyukan Allah. Baiwar Allah, dukiyar Allah, a hanyar Allah, zuwa ga bayin Allah, a tafarkin Allah. Aka sake aka kuskure, an gama samun matsala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni'mal malu salih lirrajuli salih. Madalla dukiya ta halal a hannun mutumin kirki, a hannun mutuniyar kirki, sai ka sha mamaki. Ya ke hajiya, ya ke matan Alhaji, fa'ati dhal qurba haqqahu. Allah ya ce ku baiwa dhal qurba, ‘yan uwanku na kusa, yayanki, ƙanwarki, yayanki, ƙaninki, mamanki, babanki, ‘ya'yan ‘yar uwarki, ‘ya'yan ɗan uwanki, yayanka, mamanka, babanka, yayarka, 'Ya'yan wanka, 'ya'yan ƙaninka, 'yan uwan babanka, 'yan uwan mamanka, 'yan uwan babanki, 'yan uwan me mamaki, su ne zal qurba. Na me kenan? Aha. Suraka wallahi thumma tallahi, duk mutumin da yake da abin duniya 'yan uwansu ba su shaida ba, ina tausaya masa matsayinsa gobe kiyama. Domin suna daga cikin wanda za su kuɓutar da kai daga azaba. To in ko baka yi musu ba, kana nufin tsoronka suke ji gobe kiyama, in aka zo ana tambayan aikinka su kasa faɗi? Za su gaya ma Allah baka ba su ba. Ya Allah, gidajensa biyar, ni ko ya bana ina ta rayuwa wata iri, gidajensa biyar ya Allah, gidajensa mene? Biyar, ya bana ina ta rayuwa wani iri ya Allah. Ya Allah, yana cin abinci, ni dan uwansa bana ci. Ya Allah, tsofaffin suturarsa ma baya bani in sa. Ya Allah, tsofaffin zaninta ma bata bani, ba ma maganar sabo ba. Ya Allah, hijabanta sun kai kala 12, da marsandi da alkautsar da alkulthum da zamharira da zanjabila, duk tana da su. Ya Allah, ni ko toyobo bani da shi. Ya Allah, takalmanta slippers ɗinta kaɗai ya kai 12,000. Ya Allah, takace ba ma ni bata sai mun ba. Ya Allah, kuɗin haya ba ta iya biya min. An sha ko fito min da kayana daga gida, sai na koma gidanmu na zauna wata 6, sannan mu nemi bayan Allah su taimaka, sannan mu samu ɗan ƙurƙur ɗin ɗaki mu je mu tare. Kuma tana da dukiya. Allah ya ce kafin wannan bayanin, kafin ranan wannan shaidan, fa'ati dal qurba, ka ba ɗan uwanka haƙƙinsa. Wallahi ka sake ɗan uwanka ya kuka da kai kuma kana da shi, wallahi ko a wurin Allah ba za ka samu salama ba. Jama'a, duk abin da kaga kana da shi fa akwai gudunmuwan ƴan uwanka a ciki, ko da ta addu'a. Ko gane saƙon ba, akwai gudunmuwan ƴan uwa ta addu'a. Ɗan uwa na zuwa in zai ɗan uwa zai ce Allah ya kare ka, Allah ya tsare ka. Wani ma yana maka addu'a ala zaharil ghaib, a ɓoye, a ɓoye, a ɓoye.
Kuma kyautata wannan yana cire kawar da hasada.
Da za ka kyautata ba dole su soka ba, ba ka yi za su ringa ma dukiyar ka bakin ciki, kuma dole za ka sa musu hasada. Kusa mai hasada shine irin ya ma Allah zai baka tun da dai ba taimako kake yi ba, ai gwanda ma Allah ya ƙwace. In ka ji dan uwa na cewa gwanda a ƙwace dukiyar dan uwa, dan uwan baya taimako, baya taimako. Wallahi duk dan wanda ake taimakawa ma ba zai maka mummunan addu'a ba. Wallahi sai inda ƙarfin shi ya me ya kare akan ka da kare maka mutuncinka. Wallahi nakan yi mamaki kaga mutane suna ta tara ƙasa ƙasa, amma ba sa ba ƴan uwansu su zauna. To me za ka yi da su? Inda kake zaune ɗaki ɗaya, matarka can, wancan can, wancan, ƴaƴanka can, ga ragowa can, to me amfanin su? Jama'a, ko ba za ka iya ba ɗan uwanka wuri ya zauna kyauta ba, in kana jin rayuwarka tana da ɗan tsanani, kila ka mallaki wurin ne lokacin kana da wadata, ka ce masa ya tambayo haya a waje. In ya je ya tambayo haya aka ce 100,000, sai ka ce masa to zo ka zauna a nawa, ya maka eh, to ka dinga bani 30,000. Ba ku ji ba kenan. Ya je ya tambayo nawa zai biya. Ni ina da talauci, gidajen nan na mallake su lokacin ina da su, yanzu ba ni da su. In na baka na ce ka zauna kyauta akwai matsala. Madadin ka biya 100, ni ka bani 70 ko kuma ka bani 50 a raba biyu. Ba a samu sauƙi ba? Ba a taimaka ba? Idan ba za ka iya ɗaukar nauyin ɗan uwanka na komai da komai ba, kana da wadata, riƙe mishi wani ɓangare, ka ce masa to shikenan, kuɗin makarantar 'ya'yanka zan dinga biya a shekara, ka ji da abincinsu, ka ji da suturarsu, ka ji da lafiyarsu, ka ji da bukatunsu na yau da kullum. Ba a taimaka ba? An taimaka. Amma ka ga ɗan uwa fes fes, in ka ga ɗan uwansa sai in ka ga ɗan uwan shi sai ranka ya me ya ɓaci. Ka ga ƴar uwa kaman kulba, ƴar uwar ta yadda ka san wanda ta kwana 100 bata ci abinci ba. Ka ga ɗan ƙaramin ciwo yana nema ya kashe mutum, ɗan uwansa yana jan manyan kaya.
In ya je ya ce masa wallahi an rubuta magani ne naira 8,000, sai ka je ya ce to ka san garin da zafi, ga naira 3,000 ka je ka nemi ciko. In har yana da 5,000 ba zai zo wurinka neman 8,000 ba, zai daure ya cika 3,000. Kai ɗin me? Kai ɗin me? Jama'a mu tsaya mu makan mu tunani, wai wa ke maganan nan, ni ko Allah? Fa'ati dhal qurba haqqahu. Allah ce wallahi ku ba danginku na kusa haƙƙinsu. Kenan sai mu ce kalma ɗaya, ashe danginka na da haƙƙi a cikin me kenan? Dukiyarka. Wanda da bai da fahimtar nan to ya canza. Wallahi ki sani ƴan uwanki na da haƙƙi a dukiyarki. Fa'ati dhal qurba haqqahu, inji Allah. Alqaraba, ƴan uwanka na kusa ka ba su haƙƙinsu min albir, na kyautatawa, wasila, da sadar da mene? Zumunci. Ka sadar musu da zumunci, kai musu alkhairi. Ko wani bawan Allah da na sani, duk irin wannan watan na Ramadan Abuja yake aiki. Wallahi tun sauran wata biyu yana da list, sai ya kira wata ƴar uwarsa sai ya ce list ɗin nan nawa yana nan, tuna min kila an ƙaru. Sai ka je ƴar uwar ta ce ba an aurar da ƴar wance ba tana wuri kaza, sai ƙwarai sai a sa. Ba an aurar da ƴar wance ba tana wuri kaza, ƙwarai sai a sa. Bari ku ji, shi ba ruwan shi da wanda kika aura ko da mai kuɗi ne. Duk abin da ya tashi yana ma ƴar uwarsa a gidan talaka da ƴar uwarsa a gidan mai kuɗi. Bari ku ji babban abin da na san yana yi. Zai shirya ma kowa kayan ci. Kayan ci. Kai, la haula wala quwwata illa billah. Kayan ci jama'a, Lipton da ka sani kwali uku uku. Madara da ta gari ce gwangwani, yanzu awo yake sa a yi, sai a yi maka local biyu na madara, local biyu, siga local uku, sai a sai maka kabin biskit, kabin biskit kwali biyu, sai a sai maka cornflakes babbar jaka guda ɗaya, sannan sai a sa maka Milo gwangwani ko jakan nan ta leda. Jama'a, har wani lokaci yana jefa gwangwanin Nescafe sai a naɗe, daga nan sai a ɗauko shinkafa lokal goma goma sai a haɗa, sai ya turo, wallahi kowa sai an bashi. Wata rana ana magana da shi sai ce ina fara yin wannan tanajin tun Ramadana sauran wata 6. Kaji ɗan aljanna jama'a. Tun Ramadana sauran wata 6 yana fara wannan tanajin. Tun Ramadana sauran wata 6 yana duba ƴan uwa, yana duba me zai musu. Jama'a, idan aka shiga Ramadana kuma aka je tsakiya, kusan me yake yi? Atamfofi. Atamfofi. Kamar ke yanzu sai a ce kina da yara mata guda 4, sai ya ba ku atamfa guda 3. Ɗaya naki, yara mata guda 2 guda ɗaya, yara mata guda 2 guda ɗaya. Misali, haka yake. Lissafi ake masa. Su kuma maza da yana sai musu shadda, sai ya koma wasu suna rena shaddan da ake siya, sai ya koma sa kuɗi a envelope, sai ba kowa, in ba taimaka ba ka cika ka yi me, ka sai wanda kake so. Eh, ba su. Jama'a, bawan Allah nan, in ka ga yadda yake sama, ka ga yadda yake sama, in ka ga yadda yake sama, kamar ana sa ma mutum yis, haka yake sama a dukiya. Gashi nan Allah yana ce mana ku baiwa dangi haƙƙinsu na kyautatawa da kuma sadar da zumunci. Yau danginmu kuka suke, fama suke da ƴan uwansu, mun zama marowata akan ƴan uwanmu ma. Ƴan uwan nan fa yau da za a ce ka rasa komai ko ka shiga wahala, su kaɗai suke iya tsayuwa a kanka. Na san wani mutum da ya jinya, saboda alkhairin shi jama'a, wallahi barin gaya muku, a ƴan uwansa har mata suna zuwa su yi jinyan shi a ina? Asibiti. Mazansu suke raka su da daddare, miji ya raka matar shi, ita ki tsaya ki mai hidima sai gari ya waye, safiya ta dawo a amshi wani ya amsa. Mazan cewa suke yi, duk abin da muka yi masa ba mu biya shi ba. Domin shi idan ya tashi wani lokaci kawai sai ya je ya bi mijin ƴar uwarsa har wurin sana'arta, ya zauna su yi hira na minti 30. In an gama hiran ya ce masa ga wannan akara a jali, sai dai kawai kaga miji ya ga 50,000, ya ga 70,000, ya ga 30,000. Jama'a ku gaya min, mutumin nan yana jinya, to waye ma ba zai je ya masa jinya ba? Ai ka'idar zuciya, jibilatul qulubi ala hubbi me Ita zuciya Allah ya halicce ta tana ƙaunan mai kyautata mata, wa bughdi man asaa ilaiha, kuma tana mene? Tana kin mai munata mata. Saboda haka mu gane yadda saƙon yake ya ku jama'a. Dangi na da haƙƙi a cikin dukiyoyinmu. Dukiyar nan ruwan kuɗi ne, dala saurara. Dukiyar nan suturar sawa ne, dukiyar nan tsabar abinci ne, dukiyar nan kayan amfani ne, duka dukiya sunansu. Domin dama dukiya kala biyu ne, da abin da ya zama ruwan kuɗi, da abin da ya zama kayan kuɗi. Yanzu misali, wannan sunanta 1000. Ai akwai abin da za a iya kaiwa kasuwa a samu 1000. Saboda ka ruwa mai albarka, kuɗinki yan uwanki su amfana. Ruwa mai albarka, ki dinga ba su sutura. Ruwa mai albarka, ki dinga ba su abinci. Ruwa mai albarka, ki dinga ba su takalmin sawa. Ruwa mai albarka, ki dinga ba su hijabi. Ruwa mai albarka, ki dinga ɗiban kayan ƴaƴanki. Ki tsinci kayan ƴaƴa ki kunshe, ki ce a kai ma wance, ta ba ƴaƴanta su yi mai su sa. Ruwa mai albarka, ki roƙi mai gida ya ba da riga ɗaya biyu, ki aika mawa ƴan uwanki wanda kika san suna buƙatar sutura. Ruwa mai albarka, ki roƙi mai gida ya ba da kaya, ki ba wata mata ta ba mijinta ya mai ya sa. Duk wannan yana daga cikin fa'ati dal qurba haqqahu. Ina daɗi kana sanye cikin kaya, mijin ƴar uwarki na yawo tsirara, in an gaishe a cewa ya ce ai mijin ƙanwan wance ne, kin ji kunya? Ke ba mai kuɗi ce, amma mijin ƙanwarki da yake talaka yana yawo riga ta fashe a baya, kuma yana aure da ƙanwarki riga a yage, yana yawo da takalmi a mace diddige a ƙasa, kuma yana aure da ƙanwarki. Ke kuma mijinki yana da manyan takalman da zaki iya samun ɗaya biyu, ki me ki bayar ki ce a bashi yasa. Haba, me amfanin ki ke kuwa? Me amfanin ki kuwa? Wal miskin, Allah ta'ala ya ce da mabukata talakawa, su wayannan ƴan uwanku ne musulmai, amma kuma suna cikin rayuwa na ha'ula'i. Allah ya ce ku wayo su cikin abin da na baku, domin kuma dukiyar ba ta ku bace, ba ku ne idan ku yi min amfani da ita. In ba za ka iya ba, Allah zai iya karɓa ya ba wani ya masa aiki da ita. Kun ji yadda abin yake. Da ka ce ya Allah ni ba zan iya badawa ba, sai Allah ya ba wani, sai wani ya yi amfani da ita. Ai Allah ya ba mu misali, manzo Allah ya gaya mana misalin mutum uku, da kuturu, da makaho, da mai kora. Suna cikin ciwo mai tsanani, mala'ika ya zo a siffan mutum ya ce mai kuke buƙata? Kuturu ya ce yana so ya warke. Bayan ka warke fa, a ba shi kuɗi mai yawa, ce mun ji naka. Kai ba makaho ya ce in warke, daga nan ba a ban kuɗi. Mai kora in warke, ana kyamana da kora, yana kakkaɓi, muna ci abinci jama'a su dinga jin kyama, a warkar da ni sai a bani kuɗi. Aka warkar da su duka, aka ba su kuɗi. Sannan wannan mala'ikan sai ya zo a sigar mutumin da guzurin shi ya mai ya yanke, ya taho cikin wahala a fujajen, ya fara zuwa gidan kuturu, ya ce ya kai Alhaji, ka taimake ni, guzuri na yanke, zan ƙarasa garinmu ban da komai. Sai ya ce me kake buƙata? Ya ce ko yar akuya ɗaya ka bani in ɗan siyar in samu in ƙarasa. Ya ce kai, alhukuku kathira, nauyi yayi yawa, nauyi yayi yawa, kai ka san yawan mutanen nake ciyarwa, nauyi yayi yawa. Ya ce ko yanzu ba za ka ba akuya ɗaya ba? Ya ce nauyi yayi yawa. Sai ce tsaya, kai bawan Allah, da kai ba kuturu ba ne, Allah ya warkar da kai, ya kawo dukiya ya baka. Sai ce ƙarya kake, ni wannan dukiyan gadanta ne tun daga iyaye da kakanni. Kaji ɗaya babbe. Ya ce to haka za ka yi wa Allah? Ce to shiken. Sai ya tashi ya bashi wuri, ya tafi gidan mai kora, ya ce ya riga ya warke, ya zama Alhaji sosai. Ya ce da Allah a taimake ni da ‘yar sanuwa ƙarama ko ‘yar maraƙa in siyar in ƙarasa, ni guziri na yanke. Ya ce nauyi ya yawa, da ne yanzu ba a yi. Ya ce da ba kai ba ne mai kora, mutane ba sa son ka shigo cikinsu. Sai ce ƙarya kake, tuntuni ni mai lafiya ne. Sai ce da ba baka da kokobo. Ya ce ƙarya kake yi, ni wannan kuɗin mu alasawa ne, gadon su muka yi, mu girma ba taɓa talauci ba. Ya ce to shikenan. Sai ya tafi, yana zuwa wurin makaho, ya riga ya zama Alhaji. Ya ce da Allah ka taimake ni da ‘yar akuya ɗaya in ƙarasa, ni guziri ne ya yanke. Sai ya ce alhamdulillah, irin ku nake so, shiga cikin garken nan, ɗauki wadda ta ma Wadda taimaka sai ce, a Alhaji, ai ba a haka. A ce ma mutumin da ya zo neman taimako ya shiga ya ɗibi iya son sa. Ya ce ni na ce ka shiga ka ɗibi iya son ka. Alhaji, Alhaji, ka dai zaɓa mun. Ya ce kai, tun daga nan hannun nawa ne, na ce ka shiga ka ɗauka. Sai ce to alhamdulillah. Makaho sai ce da fa ni makaho ne, na roƙi Allah ya warkar da ni, ban da komai, na roƙi Allah ya ban arziki, dan an zo nema sai an hana. Sai ce alhamdulillah, ni ne mala'ikan da na zo na tambaye ka me yake damun ka, kace makanta. Na ce me kake so, kace dukiya. Ni ne mala'ikan da na shafi idan ka ka buɗe. Ni ne mala'ikan da na gaya wa Allah aka kawo aka baka. Kuma ni ne na dawo yanzu in gani kun ci jarabawa ko ba ku ci ba. Saboda ƴan uwanka guda biyu sun faɗi, kai kuma ka ci mene jarabawa. Zaka ji labarin abin da zai faru da su. Jama'a, washe gari kuturu ya koma hannu ya ƙara matsewa, ya koma hon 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 hon. Shi ma wannan ya koma kai na ta dabbobi suna ta mutuwa, san mora ta kama su. Kafin a kai ga yanka wannan ta bige, kafin a yanka wannan ta bige, duk gaba ɗaya arzikin ya ƙare. Ya sai da gidajen, ya sai da fulotan, ya sai da gonakin. Shi ko makaho up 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 up, sai sama, makaho sai sama, dabbobi sai karuwa, lafiya makaho komai ya daidai. Jama'a, ku bayar Allah ya baku, ku hana Allah ya riƙe kayan shi. In ba haka ba sai ka zama kaman kuturu wallahi, sai ka zama kaman mai kora. Ƴan uwa masu girma, ku ba mabukata, ga suna a cikin ku da yawa, ku taimake su. Wasu suna makota, wasu suna dangi, wasu kawayen ku ne da su kuka taso. Rayuwar ba iri ɗaya ba. Ke gidanki la Allah akwai, gidanta babu. Jama'a, wai har yanzu ba ku samu wanda ya muku sallama ba ne lokacin shan ruwa ya ce bai da abin da zai sha? Ba ku samu ba? To mu kullun sai mun samu wanda bai samu abin da zai ci ba kullun. Ce malam, dan girman Allah malam, dan girman Allah malam, wallahi jiya ƙarfe 10:30 na dare akwai wanda ya ce wallahi tallahi malam, wallahi tallahi kunu yara suka samu a masallaci suka zo da shi gida muka sha da ni da uwarsu. Malam, yanzu ba mu san yadda za a yi sahur ba. Jama'a, ku dinga dubawa, akwai su da yawa. Aya tana kiran wal miskin, ku ba mabukaci, wa ibn sabil, ka ba mutumin da guzurin sa ya yanke ame a hanya. Al musafir, ku ba su matafiyan nan min sadaqa, ku yi musu sadaka, wa haqqu diyafa, haka in sun sauka a wurin ku a matsayin baki, ku yi musu haƙƙin baƙunta. Kada mutum ya sauka a gidanka kamar bai sauka a gidan mutum ba, ya shiga cikin wahala, ya rasa abin da zai ci, ya rasa abin da zai sha. Ai ya kamata in bako ya sauka a gidanki ya gane ya sauka a gidan masu karamci. Allah yake cewa dalika khairun. Kun ga ciyar wannan ga dangi, ciyar wannan ga mabukata, ciyar wannan ga wanda ya rasa, shine mafi alkhairi. Ɗabi'a kenan da Allah ya fi so, lilladina yuriduna me wajh Allah, ga mutumin da yake nufin samun yaddan Allah. Yan uwa, kuna neman yaddan Allah? Ku ciyar da dukiyoyin. Kuna neman Allah ya so ku? Ku daina rowa. Kuna neman Allah ya muku kyakkyawan tarba? Ku daina matsa hannu. Kuna son mala'iku su ce muku salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar? Ku ciyar, ku ciyar. Yana daga cikin manyan ayyukan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana so. Wani sahabi ya zo ya ce ya Rasulullah, ayyul Islami khair? A duk ayyukan musulunci wanne Allah ya fi so? Ya ce abu biyu. Ya ce meye? Ya ce an tut'ima at'am, ka ciyar da abinci. Kun ji ko? Ka ciyar da abinci. Allah na son ciyarwa, Allah na son ka ba wanda bai da shi. Ya ce meye na biyu? Ya ce wa tusallim, kuma kai sallama ala man arafta wa man lam ta'rif, ga wanda ka sani da wanda ma me baka sani ba. Inda yayi kama da musulmi ka gan shi, ka ce masa assalamu alaikum, ya maida maka, kauce abinka, ka sauke nauyi. Jama'a, mu dinga ciyarwa. Jama'a, mu dinga ciyarwa. Jama'a, babu abin da Allah ya kuɓutar da garin Makka da shi sai yunwa da tsoro. Mu kuma yanzu muna cikin yunwa da tsoro. Kun yadda? Allah ya ce allazi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Ba yunwa ba tsoro. Mu ko ga yunwa. Abibiyin nan muna neman sama mana sauƙi. Yunwa ta yi yawa, tsoro ya yi yawa, hanyoyi ba security, ciki bai koshi ba, al'amura sun yi nisa, sun yi zurfi, gidaje na ta ƙwace ma mazaje. Ku kuma mata, muna kira gare ku, ku zama masu juriya da haƙuri. Dan Allah, dan girman Allah, ku ƙara haƙuri. Ba a siyo talauci a kasuwa. Babu mai gidan da zai je ya siyo talauci, babu wanda zai je ya siyo, babu. Kowane miji yana so ya zama mai faɗa a ji a mai A gidan shi. Yana so ya riƙe matsayinsa na mai gida, yana so wannan mukamin ya tabbata masa. Ba wanda yake so mukamin shi na mai gida ya sunce masa. In kaga ya sunce, ba yadda ya iya ne, jarabawa ce, ba yadda aka iya. Ku yi haƙuri, in ba mu da shi ku yi, ku yi. Allah ya san wanda ya yi, Allah ya san wanda ya yi. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. To abin da kuka bayar na alkhairi, wallahi za ku same shi a wurin wa? Huwa khairan wa a'zama ajr. Za ku same shi yafi wanda kuka ba da, kuma yafi girman lada. Wastaghfirullah inna Allah ghafurur rahim. Jama'a, ku bayar, ku taimaka, ku tausaya, ku daina rowa. Mutane suna nema su mutu, ana nema a shiga wani yanayi, tarbiyya tana ta lalacewa saboda talauci, abubuwa suna yin tsanani. Dan Allah ku yi haƙuri, ku ɗaga ma mazaje kafa, ba san su ba ne. Mai baki 2000 baya baki sai 1000, wallahi ba san shi ba ne, ba san shi ba ne. Ya baki 2000 lokacin da gila yara ƙanana, yara sun girma, ya baki 1000, wallahi babu ne. Shi yafi kamata ya san ya kamata a ba da fiye da haka. To amma an babu, ya zaka yi da babu? Ai faqidu shay'i, wanda bai da abu baya iya ba da abun. Ya sata, ya 419, ya fara rashin gaskiya. Allah ya ce wannan shine mafi alkhairi ga masu son neman yardan Allah, ay ridahu wa thawabuhu, masu neman yardan Allah da ladan da ke wurin Allah, bima ya'maluna min at-taqwa, saboda abin da suke aikatawa na aikin jin tsoron Allah, wal istiqamati fi ad-din al-qayyim, da tsayuwa wajen bin addini tsayayye. Ulaika humul muflihun wa ulaika humul muflihun. Allah ya ce masu ciyar da dukiya ga dangi, masu ciyar da dukiya ga talakawa, masu ciyar da dukiya ga mabukata ko ma waye da marayu, su ne za su samu babban rabo idan kiyama ta tsaya. ‘Yan uwa, muna son babban rabo? Ba ma so. Me babban rabo? Me babban rabo? Muna sa aljanna, mu ciyar. Alfa'izun su ne za su rabautu gobe kiyama. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kulle mana wannan aya. Annabi yana cewa inna fil jannati ghurafan. Ina so ku haddace hadisin nan, gobe zan tambaye ku. Aljanna akwai wasu dakuna, dakuna yura zahiruha min batiniha, ta waje ana hango ciki, wa batiniha min zahiriha, ta ciki ana ganin waje. Gidaje ne na glass da glass, gidaje masu ɗan karan kyau. Ya Allah ka sa gidajenmu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'addaha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya gina su ya tanaje su dan mutum huɗu. Ya Allah ka sa muna ciki. Na farko, liman ataba al-kalam, ga mutumin da ya iya magana mai daɗi. Mutumin da ya iya mene? Wata fa tana ma mijinta magana bambara kwai. Baban Sani, har yanzu ba ka ba da kuɗin tsamiya ba. A tsaye gingiringin kamar wata bishiyar giginya. In ka ganta ka ce wata ragowar samudawa. Shi kuma yana zaune. Baban Sani, baka ba da kuɗin tsamiya ba. Maimakon ga ki dama shirin wuri guda, kaya guda, ki samu ki dan zauna ya ga dai alaman da kin yi ƙasa. Sannan baban Sani, kuɗin tsamiya ko babu ne? Annabi ya ce liman atabal kalam, wanda ya iya daɗaɗa magana. Yau hatta ma'aurata akwai wanda ba su iya daɗaɗa magana ba. Magana fitowa kato take a tsaye kaman kibiya, madadin ta dinga ɗan yin wani kwana magana kamar wata irin taliya taliya na indomi indomi, haka take zuwa magana a tsaye. Annabi ya ce liman atabal kalam wa at'ama at'am, da wanda ya ciyar da wane? Ha, kun ji ɗakin can mai glass da glass, Allah ya tanaje shi ga masu ciyar da mutane abinci. Shine ma'anar mene? At'ama at'am. Mutum na uku, wa afsha salam, da wanda yake yin mai sallama ga mutane. Mutum na huɗu, Wa salla bil laili wan nasu niyam. Mutumin da yake sallah da daddare a lokacin mutane suna bacci, masu qiyamul layl. Kun ji, liman ataba al kalam wa at'ama at-ta'am wa afsha as-salam wa salla bil laili wan nasu niyam. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, kina da kin iya daɗin magana? Oho, ke kika sani. Kina ciyar da abinci? Ke kika sani. Ko ke marociya ce. Kina sallama? Ke kika sani. Kina sallah da daddare mutane na bacci? Ke kika sani. Annabi ya ce ga ɗaki can a aljanna na wayannan mutane. In kina ciki ki jira, in ba ki ciki maza maza ki samu dama ki shiga ciki. A cikin mutane hudun nan akwai ciyarwa ko babu? Akwai ciyarwa. Ina ma mu ɗauki hadisin nan mu sa a cikin zuciya, kar mu manta shi, mu dinga ciyarwa muna kallon hadisin. Annabi ba zai mana ƙarya ba, wa huwa sadiqul masduq, baya ƙarya. Allah ka shirya da mu. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Yau Juma'a 12 tayi, za mu takaita, a je a yi wankan Juma'a, a tafi a je a saurari khutba, mu nemi Allah ya ara mana rayuwa zuwa gobe, domin kun ga alarama har ya shirya zuwa Juma'a. Ni ga ni nan ma dai sai a hankali. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure mu Allah ya yafe mana. Bayan Allah masu girma, to na zuwa na
Akan wakalla. Wato akwai Badamasi Abubakar
Badamasi Abubakar
daga Kano.
Daga Kano.
Ce ma da daɗin da kake bayani wannan wanda gaba da kake bayani cewa mata sun ka daɗin magana wurin mazaje. Ce shi ya san ko abokin sa haka yake faruwa da shi. To shi ba ma wai a ce baban wani ba, yau an girmama shi. Da dai a ce Garba kawai.
Kiran shi ake kawai Garba. Kun ji?
A ƙara nasiha.
Kawai wani sai dai matar shi ce mai Garba. Mu gani? Wannan bai daidai ba, daidai ba ne. Ai miji na da suna na musamman. Ko dai mai gidana, mijina, mai sanda ta ɗaya, Your Excellency, Your Royal Highness, gwamna na, sarki na, sweetie na, honey na, tuwo miyan kuka na, kabeji na, zobo na, jinja na, cinyan kaza na, duk laifi sunan da zai ji daɗi, ya ji zuciyar shi ta maiwa sanyi. Eh, Allah ya samu dace. No. Karanta?
Assalamu alaikum. Wannan tana tambaya, tana neman addu'a ne. Ce assalamu alaikum malam. Don Allah mahaifina ya rasu da kakannina. Don Allah a sa su a cikin addu'o'i da sauran ƴan uwa da suka rasu baki ɗaya. Sannan a sa ni a addu'a Allah ya bani miji na gari, a sha ruwa lafiya. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Amin.
To Allah muke roƙo ya musu gafara, Allah ya sa aljanna makoma, kurakuransu Allah ya yafe, Allah ya sa suna cikin kyakkyawan yanayi, mu ma Allah ya sa mu cika da imani. Sannan Allah ya bata miji na ƙwarai, Allah ya bata miji na ƙwarai, Allah ya bata miji na ƙwarai.
Assalamu alaikum. Wannan take cewa malam kana lafiya, ya ibada? Allah ta'ala ya sa karɓaɓɓiyar ibada akai. Dan Allah malam, yaro na ne yake da wani aboki, suna cikin halin babu. Shi yaro na sai ya bashi kuɗin hayan gidansu, sai ya je ya yi shaye-shaye da kuɗin. Sakamakon hakan ciwon hawan jini ya kama mahaifiyar yaron, kuma uwar ta ce bata yafe ma yaron ba. To malam, dan Allah a saka yaranmu a cikin addu'a, Allah ya saka da alkhairi.
Ƴaƴan musulmi da suka bauɗe, Allah ka shirya mana da su, Allah ka tabbatar da su akan hanya madaidaiciya, ɗabi'unsu munana Allah ka raba su da shi.
Ya Allah ta'ala ka gyara musu halayensu, wayanda ba su bauɗe ba Allah ka hana musu bauɗewa. Dukkaninmu Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya.
Wannan ta ce, assalamu alaikum. Malam, yaushe ne lokacin sallar walha, ma'ana duha, ya yake farawa kuma yaushe yake ƙarewa? Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Malamai sun ce idan rana ta ɗaga gwargwadon goron mashi, wato idan ta ɗago ido zai iya kallanta a haka, ba yana kallanta a haka ba, ga ta can a wajen fitowa, a ta ɗago ana kallanta a haka, ma'ana irtifa'u shams, ta ɗago zuwa sama kaɗan daga ɓangaren gabas. A yau za mu iya ƙaddara shi tun kusan ƙarfe 7 da wani abu. A yau tun kusan ƙarfe nawa na ce? 7 da wani abu. Domin yanzu rana tana fitowa tun kafin ƙarfe 8. Saboda tun kamar 7 da wani abu hantsi ya fara har zuwa sanda rana ta tsaya a ina? A tsakiya. Waqtul istiwa. In rana tana tsakiya hantsi ya ƙare kenan. Daga lokacin sallan duha ya wuce na.
Assalamu alaikum. Wannan take cewa, malam, dan Allah wani farin ruwa mai kamar majina take gani, wai ya tsarkin shi yake? A sha ruwa lafiya.
Ba ta yi bayanin da za a gane ba. Kawai haka nan yake zuwa, koko yana zuwa a cikin lokacin haila, koko ya zo bayan ta gama mai haila. Ya kamata mu ji wannan. Muƙaddara idan yana zuwa a cikin tsakiyar kwanakin hailanta ne, tana kwana 5 a tsakankani yake zuwa, shi ma yu'tabar haidan, za a sa shi a layin jinin mai haila. Domin jinin haila ba jini ba ne kadai, wani lokaci yana zuwa sufra, wani lokaci yana zuwa mene kudura a cikin kwanakin jini. To amma idan bayan ɗaukewa ne gaba ɗaya sai ya zo, kuma ɗaukewan an riga an rabu da jinin an sallame shi sai gashi, to wannan ya kamata a nema masa matsayi ta fuskar gano ko wani ciwo ne, ko kila ma infection ne, ko kila wani abu ne ya faru da ita. Wannan kuma likitoci suna buƙatar su yi gudunmuwa a nan, domin shi ba jini ba ne, wani abu ne daban, kuma ba a cikin kwanakin jini ba, a wasu kwanuka daban. Akwai buƙatar likitoci su shigo ciki don a gane me matsalarsa, ta gaggauta yin wannan domin a gaya mata hukuncin. Wallahu a'lam. Na'am.
Wannan ta ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Malam, dan Allah tambaya ta ita ce, mijina ne ya kusance ni ƙarfe 7:30 na safiyar yau. Ya fi ƙarfi na ne, to ya matsayin azumin mu na yau? A tashi lafiya malam.
Abu na farko shine ya isa mu kiyaye irin wannan ababe. Wannan rashin ganin darajan me ake yi ne, rashin ganin darajan alfarmar watan ne, rashin girmama wannan ibada da kowa yake so ya ga ya dace a cikinta. Ta wannan gefe, farko dai a nemi tuban Allah. Farko a tsananta abin da zai sa Allah ta'ala ya amshi tubanku daga kiyashi. Lallai ku tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ai istighfari, ai tuba, ai wasu ayyuka na kirki da Allah zai duba ya yafe wannan zunubin. Abu na biyu, a kanku akwai ramuwar azumi tukun na farko, ƙwaya ɗayan da aka lalata da farko kenan. Sannan akwai kafara na azumi da za a yi. Sai dai malamai sun tattauna game da wannan kafaran. Shin waye zai kafaran a ciki? Malamai suka ce idan yadda ya zo ya so ya yi, ita ma ta yadda ta so a yi, suka ce to su duka biyu akwai kafara a me a kansu. Amma idan an mata tilas da gaske, ba yadda ta iya, ya yi amfani da ƙarfi, ya ta nuna ba ta so, Allah ya gani, to a nan malamai sun ce rama ɗaya ne a kanta, amma ita babu kafara me a kanta. Dalili, saboda suna da hadithi da aya na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah tajawaza li an ummati, Allah ya yafe ma al'ummata ababe guda uku, al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ababe guda uku, shine al-khata'a, abin da suka yi akan wa kuskure, wan nisyan, da abin da aka yi akan mantuwa, wa mastukrihu alai, da abin da mene aka yi bisa tilasci. Aya kuma ta ce illa man ukriha, wanda aka yi matilas, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, zuciyarsa bata so ba, tana cike da imani, wannan babu kafara akan shi. Saboda kamar da ta faɗa, in har tilas ne bata yarda ba, an fi ƙarfinta, an rinjayi ƙarfinta, ita ɗaya ne akan ta. Shi ko sai yayi 61, sannan ai ta istighfari daga ita shi. Allah ta'ala ka tsare mu. Na'am. Dala a saurara. Na'am. Bilyamin Abubakar daga Lagos.
Mile 12 a Lagos.
Ya ce malam a wannan gaba.
Eh.
Ya ce yana so dama a yi nasiha ga irin wa'annan irin wannan dab da Ramadan, irin auraraki da ake yi malam.
Na'am.
Ana samun irin wa'annan abubuwa da yawa malam.
Na'am.
Malam, idan ba za a hana ba, to malam a ce malamai su tattauna a samar da wata mafita, amma inda za a karantar da wa'annan bayan Allah su san ilimin shari'a malam game da ya kamata a yi malam. Saboda ana samun irin wannan abubuwa da yawa.
To al'amura suna da girma, kafin a iya cewa za a iya samar da tsari bai ɗaya, ko dai a hana aure a Sha'ban don kada a dinga fadawa cikin Ramadan ana wasu ababe da bai dace ba. Wannan wani abu ne wanda ya hataju ila waqtin tawil, yana buƙatar lokaci mai tsawowa, niqashin tawil, yana buƙatar tattaunawa ta malaman Najeriya gaba ɗaya. Irin wannan tebur ɗin shi kaɗai ba zai iya samar da wannan tsarin ba, amma dai muna kira ga 'yan uwanmu da iyayenmu malamai a duba yadda za a yi ma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ma dai a samar da wani matsaya guda ɗaya akan matsayin aure a irin wannan lokuta, in ma dai ya zamana a samar da tsari na faɗakarwa da tunatarwa don mutane su gane muhimmancin mene azumi da kuma abubuwan da ba a so mai azumi ya aikata. Allah muke roƙo ya shirye mu, Allah ta'ala ya kare mu daga aikata irin wannan ababe, Allah ya sa mu dace. Na'am. Eh.
Bayan mun tashi an mun je wucewa masallaci sai muka mutane sun taru, sai wata mace ta ajiye jariri ta ce to abin da zai baka mamaki sai mutane sai su dinga tsine mata suna cewa Allah tsine mata, Allah ba.
Na'am. Na'am. Eh. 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 Eh.
To kuma abin da ke ana tsine mata za ta yi abin da ya fi haka.
Gaskiya ne.
Shi ne ke ƙara zuwa ƙara zuwa.
Dan uwa yake cewa bayan mun tashi tafsiri jiya da daddare za su koma gida kusa da masallacin Juma'a can. Sai suka ga jikin masallaci wata mata ta wata aje jariri a kwali ne? A kwali, amma kuma ya mutu ma. Ma'ana bai da rai. Ta zo ta aje shi aure. To sai yake cewa farko dai a fara magana akan irin wannan matayen. Su sani a wancan gefe dai sun saba ma Allah na irin haihuwar da aka yi hanyar da bata dace ba. Ga kuma saban Allah na biyu, idan ba ita ta kashe ba kenan, an zo kuma an yi watsi da yaron. Wannan ma bala'i ne mai zaman wa kanshi. Al'umma ba za ta zauna lafiya ba idan irin wannan ababe suna faruwa. A gefe guda kuma al'ummar da suka tsinci irin wannan su daina tsinuwa. A daina tsinuwa. Idan ka tsine ma mai sabo sai ya ƙara lalacewa. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama an samu wanda ya sha giya. Aka kawo shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce a yi masa bulala. Ana masa bulala sai sahabbai suka yi mai caccaba mai magana har da tsinuwa. Annabi ya ce la tu'inu alaihi shaitan, kar ku taimaki shaitan a kansa. Idan kuna tsine mai sai ya kangare, sai ya bushe, sai ya ce to yanzu ma na fara. A ku dinga cewa Allah ya me? Ya shirye shi, Allah ya shirye shi, Allah ya shirye shi, Allah ya shirye su. Wannan shine abin da ya kamata a dinga yi. Allah muke roƙo ya samu dace. Lura da lokaci, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu larar kuskur mu Allah ya subhana rabbika rabbil alamin mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wata baiwa Allah ta kawo butoci gudunmuwa don masallaci. A yi ma mahaifiyarta addu'a ta rasu ne, to Allah ya jikanta, Allah ya sa tana cikin rahma, Allah ya yafe mata kurakuranta, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.